Faru sun ba waɗansu mutane kariya. Wannan za ta saɓu? Ba za ta saɓu ba, don laisal habaru kal iyan, labari bai ɗaya da wanda ya gani ga idanu ne. Ni an yi gabana na gani. Don haka duk wani da zai koma can yana wasu maganganu na banza, wallahi kar mu hakallo ne, don mu mun san abin da ke faruwa ko mun san abin da ya faru. Abin da ya kamata ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raga raga yayi da malamin hwada. Kai, Allah ya ɗebe malamin hwada albarka. Wallahi rayuwar malamin hwada rashin ta yahi samun ta. Abin da ka faruwa, in ba ku manta ba, sati da ya wuce, wato jami'an tsaro sun gayyaci babban malami, Malam Musa Ayuba Lukuwa. Ina fatar kun dan ji bayanan abubuwan da sun ka faru. To ba shi zai ba ku mamaki ba, limammai na Juma'a na jihar Sokoto an ka tara. In bancin waɗanda sun ka ki zuwa, suna jin ba za a iya haɗa kai da su a zalunci malamin addini ba, don haka sai sun ka ƙi mi, sai sun ka ƙi zuwa. Amma abin da zai ba ku mamaki, waɗanda sun ka zo, an zo da nuhin mi? A yi magana akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, zagin manzon Allah ƙaramin matsala ce? Amma da an ka zo da maganar zagin manzon Allah, abin da zai ba ku mamaki, da kwamishinan 'yan sanda, da director SS, da kwamandan civil defense, da sauran malaman Juma'a da ake kira malamai jihar Sokoto, da an ka zo da maganar zagin manzon Allah, ihtiyar zaɓi an ka ba mutane, wanda adda shawara ya bada shawara. Mutanen da sun ka bada shawara ba su wuce mutum uku ba, ni ne cikon na huɗu. Game da matsalar wa? Matsalar manzon Allah. Kwata kwata tattaunawa akan matsalar manzon Allah ko awa guda ba ta yi ba. Sai an ka bijiro da magana akan Abdul Jabbar, cewa abin da yasa ake son a ɗau mataki saboda abin da ke faruwa Kano. Ita ko minti 5 ba ta yi ba. Kuna fahimta? Amma sai an ka bijiro da matsalar cin mutuncin gwamnatin jihar Sokoto. Tsakaninku da Allah, mi an ka tara mutane su kare mutuncin manzon Allah ko kare mutuncin gwamnatin jihar Sokoto? To abinda zai baku mamaki, wannan yana nuna da malaman da annan da jami'an tsaron da annan, mutuncin manzon Allah bai da girma gare su. Mi a hujjata? Saboda wurin magana akan mutuncin gwamnatin jihar Sokoto awa 3 an ka share, awa 3 wurin magana akan mutuncin manzon Allah ko awa guda ba a yi ba. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To abinda zai baku mamaki, wurin magana akan kare mutuncin jihar Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto da majalisar mai alhurma sarkin musulmi, don Allah in ana ta kai ina batun hulla? Ana maganar an ci mutuncin manzon Allah, kana maganar an ci mutuncin wani gwamna. In ana maganar manzon Allah, ana maganin maganar gwamna? To sai kwamishinan yan sanda ya tashi ya sa kaset na Malam Musa Ayuba Lukuwa. Tsakaninku da Allah, cikin gida ne ya hudubar? Gahili ya zo ya hudubar, amma sai kwamishinan yan sanda ya sa wannan kaset, ya ce malaman da annan kowa sai ya yi magana. Ku kula da matsalar. Ga matsalar manzon Allah zaɓi an ka basuwa, wanda adda ra'ayi ya faɗa. Amma ga matsalar maganar gwamnatin jihar Sokoto, ana zargin Malam Musa Ayuba Lukuwa ya ci zarafin gwamnatin jihar Sokoto, cewa an kai kowa sai ya yi magana. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Don haka an ka fara da wani ɗan gargajiya, ya tashi ya soki burutsu ne, yayi maganganu kuma yayi ƙarya gaban jami'an tsaro, gaban limaman da annan, saboda wallahi darran nan kowa ya san maƙaryaci na. Ya kamata a sa maƙaryaci limancin Juma'a? Ko tsohuwar ƙiyayya ta ƙiyayya ce ta adawa. Abin da ya kamata ku sani, babban abin da ya ba mu mamaki ba guba ta hasada da ta bayyana ga bakunan waɗannan malamai ba. Abin da ya ba mu mamaki, kawo kwamishinan 'yan sandan da bai iya aiki ba. Ya hi ba mu mamaki, domin tsakani da Allah, duk wanda ya kai ya zama kwamishinan 'yan sanda ya kamata ya zama yana iya riƙa IG na ƙasa. Menene hujja ta na cewa bai san aiki ba? Ai akwai director SS wanda gogaggen mutum na, ya san aiki ne kuma yayi mu'amala irin ta nuna ya san aiki. Amma kwamishinan 'yan sanda yanzu za a ɗauko maganar wani malami as-salafi, a ɗauko 'yan ɗariƙar ƙadiriya da 'yan tujjaniya da 'yan gargajiya a neme su shawara game da shi. Tsakaninku da Allah, an yi adalci? Misalin abin da kwamishinan 'yan sanda ya yi, wallahi kamar ka ɗauko karatun Malam Jafar Adam, Allah ya ƙara mai rahama, sai ka ɗauko Ibrahim El-Zakzaky ka ce ya baka shawara game da wannan huɗuba da Malam Jafar ya yi, ya kamata a yi. Irin ƙiyayyar da El-Zakzaky ke yi da Malam Jafar fiye da irin ta waɗannan malaman suke yi da Malam Musa Ayuba Lukuwa. Misali na biyu, kamar ka ɗauko karatun Malam Auwal Albani Zaria, kila yayi wata huɗuba ya buɗe wuta, sai ka ɗauko zindiki Abdul Jabbar ka ce ya baka shawara mi an matakin da ya kamata a ɗauka. Tsakaninku da Allah, an yi adalci? Waɗannan malaman da an ka ɗauko, sai an ka ɗauko shugaban ƙungiyar Ƙadiriya ta jihar Sokoto. Wane ne shugaban ƙungiyar Ƙadiriya ta jihar Sokoto? Shine sarkin malaman sarkin musulmi. Kuna fahimta? Yanzu na farko ne, tun farko ya daɗe yana jan hankali ga majalisar sarkin musulmi a ɗaukan Malam Musa Ayuba Lukuwa mataki, sai faɗuwa ta zo daidai da zama, wai sai an hakire shi, shi zai ba da shawarar yadda hukuncin da ya kamata a wa Malam Musa Ayuba Lukuwa. Kuna fahimta? Sai an ka ɗauko shugaban Tijjaniya na jihar Sokoto. Wane ne shugaban Tijjaniya na jihar Sokoto? Shine Farfesa Yagawal. Yanzu don Allah, kana ɗaukan Malam Musa Ayuba Lukuwa ka aje wanda ya shaƙe 'yan ɗariƙa sama da shekara 30. Gidadawa ya zo ya yi wa'azi, aka yi mai tambaya game da shantalin.
Shehu ya ce babu bambanci tsakanin shantalin Shehu da shantalin Ojukwu. Tun wannan lokaci yan ɗariƙa sun ka yanke mai hukuncin kisa. Kun san an yi haka ko ba a yi haka ba? Amma sai kwamishinan 'yan sanda ya tattaro su da 'yan gargajiyar jihar Sokoto da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya. Amma abin da zai baku mamaki, don Allah, ga maciji ana biyar sawu. Malam Musa Ayuba Lukuwa na zaune wallahi, amma Allah ya kange su, babu mai iya nuna shi ya ce kai aka zargi ta shi magana, saboda ru'uba kowa gaba ne faɗuwa yake. To ba shi zai baku mamaki ba. Allah dan dan saurara, lokaci ya tafi. Abinda zai baku mamaki, malaman da sun ka zo wurin, bambanci guda akwai tsakanin ahalin sunna na da yan gargajiya da yan bid'a. Kuna fahimta? To bambancin da akwai, duk malaman da sun ka zo, ban cire muku kowa ba, har kowa dukkanin su kwanye jawabi abinda yake cewa abinda Malam Musa Loko ya kuskure na. Babu ko guda wanda bai nuna kuskure bane. Da ahalin sunnan da yan bid'a da yan dariƙa da yan gargajiya, kowa tashi ya jawabi abin da yake cewa kuskure na. Amma menene bambanci tsakanin jawabin ahalin sunna da yan dariƙa, tsakanin jawabin ahalin sunna da yan gargajiya? Shine su ahalin sunna abin da suka ce ma kwamishinan yan sanda, a yi uzuri domin malami yana magana baki ne ya zauce, ma'ana ya yi kuskure, mu ba mu ganin ya kamata a ɗau mataki. Wannan shine kawai bambanci. Ina yin waɗanga maganganun saboda akwai wasu yara da an ka samu suna kiran mutane suna cewa ai zaman da an ka yi kaza da kaza, suna ƙoƙarin na farko dai su yi ƙarya, bayan su yi ƙarya su yi shaida zir abinda baka san yadda an kai ba. In wani ya baka labari, ka yi ƙoƙari ka san me ya faru a wurin. Abinda zai baku mamaki, tsakaninku da Allah, wanda ya zo gaban kwamishinan 'yan sanda ya ƙi tashi shi sallah, in ya zo gaban gwamna ya kuke tsammani? Kwamishinan 'yan sanda yana bada wani abu. Ru'uba ta kwamishinan 'yan sanda ta hana ma duk malaman gaba ɗaya tashi ayi sallar azhar. Inda sun mutu wannan lokaci sai su ce ma Allah, Allah, kwamishinan 'yan sanda muka ganawa da shi, girma na ya fi ƙarhin mu tashi mu bauta ma, don haka mun ka bari sai mun ƙare. Don Allah suna iya faɗa ma Allah haka? To abinda zai baku mamaki, manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, Ka'ab bin Malik, hadisi ne da Imam Tirmidhi ya fitar. Ka'ab bin Malik ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharafin lidinihi. Manzo Allah ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin, kerkeci guda biyu. Kun san kerkeci? Ba kura ba, kerkeci wata dabba ta wadda in tana da nagge 30 ga garginka, in ta shiga duk sai ta kashe su, kuma kafa guda na kwashe ta. Sai manzon Allah da yake ya kowa iya big misali, sai ya ce to kerkeci guda biyu masu jin yunwa a tura su cikin garge, bannar da suka yi bata kai bannar da mutum ke yi cikin addini ne ba in yana son kuɗi kuma yana son ɗaukaka. Sun suka yi a ce gwamna ya aika ɗan ambulan. Tsakaninku da Allah, wa gwamna ya taɓa taimako balle kai tsammani ya taimake ka? Wa sarkin musulmi ya taɓa taimako balle kai tsammani ya taimake ka? Abin da ya kamata malaman Kano ba su ba da miza ta yadda ake maganin malami ba. Me ya kamata a yi? Kamata yi lokacin da gwamnati ta sa malamai su zo su ci mutuncin wani malami, a zo a yi maganganu a kai ne, a zo a tozarta shi, kamata ya yi su ce ranka ya daɗe, ku sa malamin nan a kawo mana shi, a kawo mana littafai mu yi magani ne da littafi. Wallahi ba a maganin Malam Musa Luko sai da littafi. Don haka ga sako nan ga malaman da yan naira tahi Allah, ku faɗa ma majalisar mai alhurma sarkin musulmi maganganun da Malam Musa Lukuwa kai, tunda ku ba ku yarda da su ba, kuna ganin ya saba ma manhaji. Duk wanda ka ji ce an saba ma manhaji, mai gida ne an ka taba. Duk wanda an ka taba mai gidan nashi da an ka taba shi addinin musulunci. An kai ho lokacin da mutum ko tsahi ya kai, in sama yaka halbi, in dai zai kawo ma ƙungiya dan tallahi, in dai in an ka tashi mauludi zai bada taimako. Yanzu shi ahli sunna wal jama'a, komi ibada ka, komi taqawakka, kai ba ahli sunna hake ba. To ku faɗa ma majalisar mai alhurma sarkin musulmi da gwamnatin jihar Sokoto da a koma amfani da jami'an tsaro, a kira malaman nan, a sa Malam Musa Lukuwa cikin ɗaki, a kawo 'yan jarida su ɗauki bayanai, a tuke shi ya gaza magana, a sa shi shan ruwa da hannun hagu, a sa shi ya kasa magana. Shi an maganin Malam Musa Ayuba Lukuwa. Amma wallahi in ba haka ba, kullum Malam Musa Lukuwa yana renon yara matasa waɗanda wallahi Malam Musa Lukuwa garkuwa na don shi ka taushe yaran. Abin da ya kamata ku sani cewa wannan matsala da ta faru, mu taimakon mu ma an kai. Kun san taimakon da an kai muna can inda an ka hito muna lalabe, wai da wani mallami da wani mallami na ake cutan mu da shi. Sai kwamishinan 'yan sanda ya tara muna su gaba ɗaya. Kuma da ya tara muna su sai ya ce kowa shi yi jawabi, kowa ya hidda gubar da a cikin baki ne. Ni dai wallahi wani bai ban labari, dan duk abin da wani ya kwaɗe cikin wannan taron, duk jawabin da an kai, babu guda wanda ban haddace ba, ni kiyaye shi, ina iya hikaito jawabin. Don haka abin da ya kamata ku sani cewa 'yan ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto da 'yan ɗariƙar Tijjaniya na jihar Sokoto da 'yan gargajiyar da an ka gayyato, wallahi kun yi sake ɗan zaki ya girma.
Me yasa nace kun yi sake dan zaki ya girma? Saboda da abin da ya rikita su, da awan Malam Musa Lukuwa ta shiga inda ba a zato. Ko ina ka shiga, har cikin jami'an tsaro, su jami'an tsaron cikin su da dama zaka ga waɗanda suna da hamasa, suna da guri na cewa wannan da'awa su taimaka mata, su ba ta goyon baya. Saboda ita wannan da'awa, abin da yasa kaga duk da muna samun yaƙi na cikin gida, akwai shi, zamu zo gare shi. Wane ne yaƙi na cikin gida? Mutumin da kai kana ganin tare da shi hake, amma wallahi da shi aka yaƙuwarka. To kai da a can kana munahuci, kana jaye-jaye, in sun ka tashi, wallahi da kai da Musa Lukuwa hukunci guda suka yi ma. Don haka ko ka yi da gaske ko ka yi munahuci. Don akwai waɗanda ai wallahi duk mahiyawa abinda Malam Musa ka yi, wallahi Malam Murtalan nan shi ka iza. Don Allah, in ba da kake takwali da kiki ba, yaushe almajiri ka iza malami ne? Kuna fahimtar wannan? Yaushe almajiri ka iza malami ne? Don haka maganar gidan yari, ita gwamnatin jihar Sokoto tun shekarar da ta wuce, abinda ya taba su maganar corona, Malam Musa Lukuwa ya shaƙe su ga wuya, an rasa yadda za a yi. Tun lokacin gwamna Allah ya mace baki ne ya ce za mu kaɓe ko birki babu. Allah ya kaddari wannan birkin da ya ce babu birkin na son ya birkice da shi. Don haka da an kai an kai an ka ga abin ya kasa, an ka dawo kwanan baya an kai amfani da zindikin dan siyasa cewa yayi amfani da wasu abubuwa don ya kare da Malam Musa Lukuwa. Shi ma zindikin dan siyasa an haga mun kakkaɓe shi. Yanzu sai an ka dawo ga mallaman fada. Don Allah ba ku jin kunya, mallami ya kashe rayuwa ce, duk alhamis ya zo wai kasida ya kai. Kai dai kamata ka karanta Alqur'ani, ka karanta hadisi, ka yi bayanai akan abin da ya tabbata ga sunnar manzon Allah. Kar ku daɗa, kar ku ƙara. Matsalar Malam Musa Lukuwa da majalisar mai alhurma sarkin musulmi matsala guda ta ita ta tami. Malam Musa Lukuwa ya ce in wata ya tabbata sai an ɗau azumi. An ka samu wasu mallaman fadan majalisar sarkin musulmi sun ka ce ko wata ya tabbata, in sarkin musulmi bai yadda ba, ko kai ka gani baka ɗauka. Don Allah, inda babu ƙasa aka gardama kokowa. Sai mai alhurma sarkin musulmi ya haɗa su da Malam Musa Lukuwa, su mace shi cewa kawo littahi nuna, in baka da dalili kan mu koma jin ka koma wannan magana, in ka koma wannan magana a kai shi aje. Don Allah, ba a gama da shi ba. Ita kuma gwamnatin jihar Sokoto, zalunci zaluncin da ta kai, shi yasa Malam Musa Lukuwa bayyan shiru. Wallahi da yawa daga cikin malaman da kuke ji, su sun san abin da Malam Musa Lukuwa ke faɗa gaskiya na, a aqida su sun san gaskiya na, amma me hana su? Naira ta hi Allah. To don Allah, ko bara za ka yi, baka bara inda aka baka. Wa kun kaga ya taimaka balle ya taimake ka? Irin wannan kuma sai a samu wani malami dan fada, ai an ce zarafin shugabanni, ai bai kamata ai haka ba. Manzon Allah, hadisin Amr bin al-As, hadisi ne da Imam Muslim ya fitar, manzon Allah ce qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu. Manzon Allah ce qad aflaha man aslama, duk wanda ya samu kai ne musulmi ya samu babban rabo. Akwai baiwa da ya Allah ya ka musulmi ko musulmi ahli sunna. Ga wasu can suna fagamniya, suna bid'a, suna shirka, Allah ya yi ka musulmi ahli sunna. Sai manzo Allah ce to qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan, an ka azurta shi kada ran kada han, wa qanna'ahu Allahu bima atahu, Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi. Bai zama dan bara ba, bai zan dan bambadanci ba, bai zan mai sai da addini ne da wata rayuwa ta duniya ba. Abin da ya kamata ku sani, zaman da an ka je an kai a wannan wurin, mu abin da ya ba mu mamaki bayan wancan na farko shine kwamishinan yan sanda ya gayyato malamai. Cikin malaman da ya gayyato kuma sai ya gayyato har da yan ta'adda. Don Allah, ka taɓa jin wanda zai zama akan matsalar security ya gayyato 'yan ta'adda? Ni na faɗa, na maimaita, cikin gidana ni faɗi, ko ina na faɗa, duniya ta jiya cewa a jihar Sokoto akwai malamai 'yan ta'adda waɗanda sun ka tura an haka ma kashe mutane. Da ka saba jam'iyya da su, wallahi sai su tura a kashe ka. Me ya kamata? SS su gayyace ni ko kwamishinan 'yan sanda ya gayyace ni, kai suwa na haka cewa 'yan ta'adda, ina mutanen da sun kasa an haka kashe? Wallahi in kawo muku fikot ta marayun da an haka kashe uwayensu suna nan jihar Sokoto. Don haka abin da ya kamata ku sani, mallan na taga da mallan dan tsatsumbe, wallahi sai dai kare ya mutu da haushin kura. Malam Musa Ayuba Lukuwa ya riga ya yi gaba. Don haka muna gayyata gare ku har gobe har jibi, wannan rubuce rubuce da kuke majalisar mai alhorma, to muna kira ga mai alhorma sarkin musulmi yayi abin da kakanni ne sun kai nawa addini hidima, ya sa a ɗauki Malam Musa Ayuba Lukuwa a tattauna da shi akan wannan matsala. Don Allah, ba aita ta kare ba, amma wallahi in ba wannan ba, duk abin da za ku yi aikin banza na, kuma ba za ku yi nasara ba. Kuma mu muna nan muna kallon duk abubuwan da suke faruwa. Abin da zai ba ku mamaki, don Allah babu mamaki a ce shugaban izala na jiha fa, na jiha fa, ba na local government ba, shugaban izala na jiha, ina nufin ɓangaren Jos, shi na ɓangaren Kaduna Allah ya saka mai da alkhairi, shi kin zuwa ma yayi. Saboda mi? Saboda yana jin kunyar ya tashi ya ce ga shawara ce game da wa, game da malami ahli sunna, sun hada aqida guda. Yanzu waɗannan yan gargajiyar da azzauna, ina yi muku rantsuwa da Allah, mallan dan tsatsumi da mallan na ƙofa, duk mai aqida Allah na sama kafiri su ha gani ne.
Amma an ka ɗauki shugaban Izala na jiha da wasu 'yan salafiya sun ka zo sun ka haɗu sun ka yi musharaka. Bambancin su shine su suna ganin ba sai an yi ba, ba sai an hukunta ba. To mu da a hukunta da ka a hukunta, wallahi duk wasu guda. Mu abinda muka ca, duk wanda ka kulla makirci, Allah ya mai da makircin gare. Kuma duk wanda ya san inda wata musiba take, kuma don Allah wanda ya san tarihin da'awar Malam Musa Lukuwa yana mai barazana da gidan yari? Bai mai barazana da gidan yari. Akwai waɗanda ka juya abin su ce ai abin da yasa aka matsa ma Malam Musa saboda matsalar siyasa, yana suka. Don Allah mu ɗauka in ma siyasa ta, bai da inci, bai da damar yayi wanda yake son yayi? Idan ɗan shaye-shaye, ɗan daga, ɗan iska an ba shi dama yana da iko yayi fati kaza, ko an ba karuwa dama cewa ta yi fati kaza. Kai yanzu fa kafafen yaɗa labarai wani ka sayi hili ya zo ya ce hilin Sakkwatawa lahiya ya saye, ya faɗi maganganun da yake son ya faɗa game da gwamnati. Tsakaninku da Allah kun taɓa jin wanda an gayyata? Amma wai malamin addini bai da damar ya gwadi zalunci ya ce an yi. Mu mun faɗi zaluncin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi, kuma tsakaninku da Allah muna faɗin zaluncin da 'yan adawa Sokoto sun kai, ko ba mu faɗi? Muna faɗi ko ba mu faɗi? Daga cikin abubuwan da muke faɗi game da 'yan adawa Sokoto, na sha maimaita ina cewa ana kashin mutane sun yi shiru, sun ƙi magana, kuma suna da dama na su yunkura su yi magana su tunkari gwamnatin jihar Sokoto. In wani munafikin Allah ya ce muku ai harkar tsaro gwamna bai da hannu ciki, ku rance da Allah ƙarya shike yi. Yaya an kai mutane suke wa gwamnan Borno addu'a? Barin kashin mutane an kai Borno? Ba a bar kashin mutane ba, amma me ya faru? Gwamnan Borno yayi waɓasa, yayi abin da ya kamata a yi, amma mu nan gwamnatin jihar Sokoto sai ta ci amanar mu. Me amana da ta ci shine abin da ni faɗa muku, mai girma gwamna ya zo ya ɗauko ya haɗa da bara gurbin 'yan sanda, an ka ɗauko bindigogi guda 100. Guda nawa? Guda 100. Mai girma gwamna ya taho ya yi ƙarya, yana cikin abin da Allah ka ƙi ya zan shugaba shi yi ƙarya, ya ce an yi sulhu da 'yan ta'adda, ga su sun ba da bindigogi guda 100. Duk inda aka sulhu ana nuna huskokin 'yan ta'adda. Menene fa'ida na nuna huskokin 'yan ta'adda? Inda ya gwada muna huskokin 'yan ta'adda, ko da sun walwale sulhun, ɗan ta'adda na iya shigowa cikin gari shi yawo, saboda an ganai an watsa shi ga social media, kowa ya ga huska ce, don haka za a kame shi. Amma mai girma gwamna ya ce an yi sulhu da su, sun ba da bindigogi guda 100. Tsakaninku da Allah, da sadda ya ce an yi sulhu da su zuwa yanzu ba a kashe mutum 1000 Sokoto ba? To me ya kamata a yi? Gwamnatin jihar Sokoto ta biya diya na waɗannan mutane, don zalunci na ka zo ka ce ma mutane an yi sulhu a ci gaba da kashe su. Kuma ina waɗanda sun ka sada ka da waɗanda sun ka ce a yi sulhu? Tsakaninku da Allah, mai girma gwamna bai da waɗanda sun ka sada shi da waɗanda sun ka ce ai sulhu? Akwai da wane da wane su sun kai magana da barayin. To yanzu barayin sun walwale sulhu, sun kashe muna mutane, don haka ku gwada muna inda suke mu ɗau mataki. Mai girma gwamna babu matakin da ya ɗauka. Maganar da Malam Musa ya yi magana ta akan tsaro, tsakaninku da Allah ko gidanku an kare ni dan Ubayyu, ka san babu tsaro Najeriya ko akwai tsaro? Jihar Sokoto akwai tsaro? Shi mai girma gwamna ya sani abin da ya faru Kware ya zama izina. Wannan yana cikin dalilin mu da muke cewa wallahi in gwamnati ta ga dama ana samun zaman lahiya wurare da dama. Missa Kware an yi ta swatan mutane, an yi ta kashin mutane. Ranar da an kai attempting na ɗaukar uban mataimakin gwamna, an dakatar ko ba dakatar ba? Amma abin da zai baku mamaki, wannan magana da na bijiro ma kwamishinan 'yan sanda ita da darakta SS, kun san hujjar da sun ka basuwa? Abin da aka ce maruhin duwan 'yan bori, cewa Kware mun ga abin da ya faru, an yi attempting na ɗaukar uban mataimakin gwamna, kun ba da tsaron da duk Sokoto babu iri ne. To haka nan muke son ko ina a basuwa. Wai abin da sun ka ce wai Kware sun ba da haɗin kai, Kware sun haɗi wani ɗan ta'adda na wani. Wato a taƙaice Kware da adda uban mataimakin gwamna nan aka samu haɗin kai, Sabon Birni ba a samu, Isa ba a samu, Raba ba a samu. Allah, duk wanda ya ci amanan mutanen Raba, Allah ka isan musu. Allah ka isan ma mutanen Gudu, Allah ka isan ma mutanen Sabon Birni, Allah ka isan ma mutanen Isa, Allah ka isan ma mutanen Gudu, Allah ka isan ma mutanen Gwadabawa. Wai har a samu wani munafikin Allah ya tashi ai matsalar tsaro duk Najeriya na, ba duk Najeriya ba, duk duniya na matsalar tsaro. Amma muna son mu ga mi mai girma gwamna yayi wanda mutane za su yi mai addu'a. Kuma wallahi in yayi abin kware ko baka so nai, mutane za su yi mai addu'a, ko mutane za su ce Allah ya taimaka. Amma ka faɗa min wanda zai zalunta ku. Yau jihar Sokoto noma gashi yayi wuya, a kame mutum a zo a riƙe. Yanzu ku ɗauki misali Zamfara, ba ana kama mutane ba? Amma muna ganin in an ka ce an yi sulhu da 'yan ta'adda, gwamnan Zamfara yana nuna 'yan ta'adda ko baya nunawa? Tsakaninku da Allah, gwamnan Kebbi kwanan baya da an ka kai hari an kai banna, yayi abin da ya kamata ko bai yi ba? Yayi abin da ya kamata. Abin da ɗaya mun ka ce a kuskure a ɗauki matsafa, 'yan daba, 'yan matsafa, a ce su shiga su kama barayi, mun ka ce wannan ba daidai na ba. Amma ya nuna ɓacin rai ko bai nuna ɓacin rai ba? Gwamnan Neja ya nuna ɓacin rai ko bai nuna ɓacin rai ba? Irin wannan muka ce gwamnatin jihar Sokoto ta zo ta nuna, amma abu ya gagara, sai an samu fadawa ana rubuce rubuce ai Malam Musa Ayuba Lukuwa in ba a ɗaukan mai mataki ba.
Ƙarhi zai yanzu don kana wawa har yanzu baka gano yayi ƙarhi ba. Duk wannan abin baka gano yayi ƙarhi ba. Kuma wallahi yana cikin musibar da nake ganin ta samu gwamnatin jihar Sokoto. Don Allah, wanda ya ci zaɓe da ƙuri'a 100, da ƙuri'a 342, da 42 ko da 32, ƙuri'a 342, wai ka faɗa da limamin Juma'a. Don Allah ku ɗauka cewa wani limamin Juma'a na abbe mutum 3,000 baya ne ba. Akwai shi duk limaman Juma'a har su ƴan naira ta Allah suna da mutanen su ko ba su da? Ballantana wannan da akwai mutanen da fatawa ɗaya suka jiran ya basuwa. Wallahi nan da kuke gane mu abin da muka cewa duk wani matashi yayi isti'dadat, tattali, tattali na ilimi, tattali na aqida, tattali na maganganu waɗanda sun ka tabbata a sunnar Manzon Allah, sahabban manzon Allah da tabi'ai da waɗanda sun ka biyo bayan su, haka sun ka rayu. Don Allah kowa ya zo ya karanta tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda Ibn Taymiyyah sai wajen karni na biyar an kai shi. Amma ku kalla ku gani, tsakaninku da Allah, gwamnatocin zamani ne sun yi hito na hito da shi ko ba su yi ba? Shi ba shi ya hito na hito da su ba, su sun kai hito na hito da shi. An haka kai shi gidan yari, kai shi gidan yari tasa da da'awar ta mutu. Ku koma ku ga tarihin Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal. Shugabanni sun ce ga abin da suka son a yi, duk malaman ga abin da suka cewa ai ka zama hawarij, ya shugaba zai ce wai ka zama hawarij? Mi azzaman ka hawarij? Shugaba ya ce a saba ma Allah, ka ce a'a, kai a fahimtar ka ba za a yi mai da akan saban Allah ba. Ko malamai su zo su bi shi, malamai su yi ta haramniya. Don Allah ku diba ku ga yadda ake ba da kuɗin addu'a, malami da rawani, rawani ya zube ya faɗi. Allah ya ji kan Malam Awal Albani Zaria. Wallahi ya kamata duk wani matashin ɗalibin ilimi in ya tuna Malam Awal Albani Zaria da Malam Jafar Adam Kano ya fashe da kuka, saboda malamai masu nauyi sun tahiya su. Saboda mi? Ba irin waɗanda ake ba kuɗin addu'a na su yi so ba, ba irin waɗanda ake zuwa na a ce a karmaka Allah ga kujerar umra ba. Abinda ko ya kawo wasu malamai na halamniya, wani kujerar umra shi ka jira. Don haka ya yadda ya hasara addini ne da ya hasara kujerar umra. Wani kujerar hajji ya kajira, kai lalacewa ta kai wani dan kwannan gumi ya kajira. Ka cimma mallami da geme da hurhura wai ya zauna, wani dan siyasa wanda a aqida ce wannan dan siyasa mushriki na, wai shi ya kajira ya bashi kwannan gumi. Shin kun san an kai lokacin da limami ka huɗu ba, in an ka samu yayi wasu maganganu, wani katun banza ka buga mai waya ya ce a karamaka Allah, wala maganganun da kai ba su dace ba, ya ce ranka da jibi za a gyara. Misa yaka cewa jibi za a gyara? Saboda ya dogara da wani katon banza shi ka bashi abinci. Abin da ya kamata kowane matashi ya nemi harka yi, ya nemi sana'a. Abin da ya kamata ka sani, shi addini ana yi ne har mutuwa, ba a cewa da su wane da su wane ban da su. Mu abin da muka roƙo, duk wanda ka kulla ma wannan da'awa sharri, Allah ka ga baya gare. Abin da ya kamata ku sani, ku tuna sahabin manzon Allah Habbab bin Arrat, sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin garin Makka. Irin yadda kun ga ana nunin ku, ka wuce can a ce ga su can suna yan kaza, ba haka ake yi ba, har ana ayyara ku dan wahabiya na. Don Allah, wane ne Wahabu? To bari ka tashi da kambin Wahabu, wani ya tashi da kambin Tijjani, ha gani wa Allah zai saurare. Don haka Habbabi, sahabbai sun ka zo sun ka samu Habbab bin Arrat, sun ka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka taimakon mu, mun haɗu da matsuwa game da mushrikan Makka. Sai manzon Allah ya ce abin da ya same na gabanin ku yahi wanda ya same ku. Kun fahimci amsar? Manzon Allah ya hi kowa iya wato nau'antar da da'awa. Misali, kai ka zo ka ce jiya kanka ka kwana yana ciwo, sai wani ya ce sai da an kai min wanka an ka sa likahoni an ka gano ban mutu ba. Mi za ka ji? Kanka ya bar ciwo. Manzo Allah ya ce za a kama mutum, fa yuhfaru lahu fil ardi, ayi mai rame a cikin ƙasa. Rame aka ginawa a ɗauko mutum a sa cikin ƙasa. Mi zai faru in an kasa shi cikin ƙasa? Manzo Allah ya ce summa yu'ta bil minshar fa yudau ala ra'sihi, a zo da zarto, wasan zarto, zarto aka zuwa da shi a bisa ga gabar kai ne. Me ake son yayi? A ce ka yadda ba Allah ake bauta ba, gumaka ake bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yumshadu bi amshadil hadid, ai mai kum mashaci da mashacin ƙarhe. Ƙarhe kamar a samu manjagara ai ta kartakkanka ana hudin ka yadda ba Allah ɗaya aka bauta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma duna lahamihi wa azamihi, a karkare naman kai, a karkare ƙasan kai. Manzon Allah ya ce ma yasudduhu zalika an dinihi, wannan bai sa ya bar addini ne ba. Ina in naira ta Allah ma ce ai mun san kuna da gaskiya, amma ku bari a haɗu saboda maslaha. Maslaha haɗuwa tahi maslahar da wanda kuke na hadisai sun inganta. Sai mu ce mu ba a faɗa muna haka nan, kuma in ka sake muna ba haka shi. Manzon Allah ka cewa abu ya tabbata, ka cewa akwai wata maslaha, kenan shi manzon Allah bai san maslaha ba. Kai akwai waɗanda ko hadisi Malam Musa Luko ya karanta sai an yi mai tawili, an nuna ai ba haka nan ya kamata a mu'amalanci hadisin ba, duk da cewa ya Allah na sama. Sai an samu wani ahli sunna ce an zo mutane da abin da hankalinsu bai ɗauka, saboda ɗaya shi muwafaka da 'yan gargajiya. Har manzon Allah dai cikin wannan hadisi manzon Allah ya rantsuwa, Yace wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr, ina yi muku rantsuwa da Allah sai Allah ya cika wannan al'amari. Ba faɗa aka yi da shi ba. Manzo Allah ya ce wallahi sai Allah ya cika wannan al'amari, sai mahayi yayi hawa da garin Sana'a har zuwa Hadramaut, la yakhafu illa Allah wa zibu ala ganamihi, bai jin tsoron komi sai Allah, da kerkeci ga bisashe ne. Sai manzo Allah ya ce walakin nakum tasta'jilun, sai dai ku kuna gaugawa. Don haka ya ku al'umma, nasara da wurin Allah take. Duk yadda kuke ganin ana faɗa da ku, ku gode ma Allah. Abin da ya rikita waɗannan malaman da a wasu ba ta tafiya ko ina, ana kunna malami wani kaca dan iskan gana jaye muna shi. Don haka ya saki sunnar Manzon Allah. Don Allah, Malam Musa Lukuwa karatu ya hisu? Ba karatu ya hisu ba. Mik kawo musu matsala? Mai gida kwaɗai, mai gida kwaɗai halamniya. Yau in ka bar halamniya, ka bar kwaɗai, ka ɗauka Allah, don Allah, Allah da ya halicce ka cikin ciki, ku diba yadda Allah yake cewa wala qad halaqanal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqana an-nutfata alqatan fa khalaqana al-alqata mulgatan fa khalaqana al-mulgata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kana ruwan mani, kana ruwan mani, an kamar she kasarin jini, ka zama ya tsoka, tsokar da ana iya ba yaro dan shekara 3 ya tamne ya haɗe. Amma tare da haka cikin tsokan nan Allah ya halitta kasusuwa, an kai ma hanci, an kai ma baki, duk wasannan wannan lokaci uwarka tana iya hitsare ka baka sani ba. Lokacin da Allah ya sa mala'iku sun kai wannan aiki, wani uwa ta daka ta kai, wani tankaɗe ta kai, Allah bai binciki kowa ya za a yi a cishe ka ba. Har Allah ya busa ma rayuwa, ka kwaɗo duniya, ka zama gunsungumin ƙato, har ka zama malami, ana ce ma a karamaka Allahu, ko ana ce ma doctor, ko ana ce ma professor, ana yi ma kabbarori. Wai an ka ce abi sunnar Manzon Allah, ka ce a'a, dan bi a hankali saboda kuna da wata harka da kuka samu wani wuri. Ku diba yadda Allah ya sawwara ka cikin mahaifa, an ka sanya ma dan Adam ibrazatid damawiyya ya tagazza bihi min dariqi surra, an ka samu wani mutum 5 a cikin mahaifa ta hanyar cibiya nan, in uwa ta ci abinci, wurin da abinci ka bi daban, wurin da ruwa ka bi daban, ita ma bata sani ba. Don Allah, wanda Allah ya bi wannan mataki har ya zo duniya, shi yanzu ka cewa wai ga wani katon banza, honorable wane ko Alhaji wane, yana kawo mai taimako, in ya bar kawo mai taimako zai samu matsala. Don Allah, yana da tauhidi layayye? Ya ku ahli sunna wal jama'a, ku ji tsoron Allah. Wannan ta'addanci na cewa a haɗa kai da ku a zalunci malamin addini, akwai abubuwan da ka faruwa. Abinda nika so in ja kunne, mai jan hulla ka kama bakinka. Wallahi mai jan hulla ka kama bakinka. Guba ta maganganun da ke hita ta bayanka. Kuna jan ana maganganu na cewa ai masallacin da na Malam Musa Lukuwa ba a mallake shi bisa ga ka'ida ba, don haka ai daga ƙarshe za a rushe wannan maganar rushe masallacin. Kun san ko ga wata ke hitowa? Ga wasu mutane kuma masu da'awar sunna. Wannan masallaci in kun ga an rushe shi, an rushe shi tare da mu. Don ina yi muku rantsuwa da Allah, wannan masallacin na farko dai ba gwamnati ta gina muna shi ba, ko gwamnati ta gina shi? Tun ana sallah bisa wundi, ana sallah cikin zana, suna ganin kamar abin zai wace. Yanzu an kai inda dole su yi hankuri su bar mu Allah. Wallahi dole ku bari mu yi addinin mu. Yadda kuke son ku rayu, ku rayu kuna jin daɗi, wallahi haka muke son mu mutu in dai akan gaskiya ne. Saboda haka mu ba mu yi alƙawalin zaman lahiya da kowa ba. Magana cewa wai security suna nan suna ɗauka, to shin wanda mala'iku ka ɗaukan maganganu ne ka gudun wani katon banza ya ɗau magana ce? Don haka abinda muke so da ku, addu'o'in da annan kuna yi, ku yi ta yi ma jami'an tsaron mu na kirki daga cikin su, musamman darakta SS da wasu ma'aikatan farin kaya, mu yi musu addu'a. Wallahi suna ba da gudunmuwa sosai yadda ba ku tsammani. Amma kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto, duk wanda ya sujuda ya roki Allah ya kawo sababin da an ka ɗauke shi da Sokoto. Allah ya sa a jaye shi da Sokoto. Allah ya kawo mai matsala. Allah ya jaye muna shi. Allah ya jaye muna shi. Me a hujjan mu ne mai addu'a? Saboda mu farko muna addu'a Allah ya bashi nasarori, ashe in ya samu nasara masu addini zai fara karewa. Don wallahi kowa ya san aikin da kwamishinan 'yan sanda ka yi yanzu, to wata jam'iyya ya zo yi ma aiki. Me yasa nace wata jam'iyya ya zo yi ma aiki? Saboda ma'aikaci ne na ƙasa. Wani zai ce kwamishinan 'yan sanda, to in kwamishinan 'yan sanda na mi kaka sun ayi sai shi zalunce mu, mu hasa faɗin abin da ya yi muna. Don haka abin da muka roƙo jami'an tsaron mu waɗanda suke na kirki, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara ga duk abubuwan da suke ta'addancin da ake yi nan, Allah ya kawo muna sauƙi game da shi. Amma wannan kwamishinan 'yan sanda, addu'o'in da kuka yi na alkhairi kan wanda ya koma, mu roƙi Allah ya jaye muna shi, ya kawo muna wanda ya fi shi zama alkhairi, saboda wannan ya zo na don yayi faɗa da masu addini. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wanda ya waɗannan maganganun nina, kan wani ya juyar da maganganun ga Malam Musa Ayuba Lukuwa. Jama'a, na isa kashi ko ban isa ba? Don haka wanda ya maganganun nina, ni ne ce akwai 'yan ta'adda cikin malamai masu turawa ana kashin mutane. In kwamishinan 'yan sanda na so ya kira ni, zan kai mai list na mutanen da an kashe. Don haka ka bar gayyatar 'yan ta'adda wurin meeting na security.